Qadari. Malamai sun yi magana da dama akan dalilin ko hikima a cikin ambatansa Lailatul Qadari. Wasu suka ce ma'ana zatul qadari, dare ne wanda yake mai girman alƙadari, mai daraja, saboda saukar Alƙur'ani a cikin wannan dare, da kuma siffanta ta da aka yi cewa dare ne wato ya fi wata guda 1000, inda za ka yi ta ibada a cikinsa, a cikinta ya fi kai kamar wata 1000 kana yin ibada, kusan shekara ina zaton zai kai 80 kenan ko? Yawwa, to shine kage Allah ke cewa to haƙiƙa mun saukar da shi Alƙur'ani a dare na Lailatul Qadari. Yawwa, shine malamai suke cewa saukar da aka yi wa Alƙur'ani daga Allahul Mahfuzu zuwa Baitul Izza shine aka yi shi a dare na Lailatul Qadari. Daga kuma wato Baitul Izza a nan sama ta ɗaya, to daga nan kuma aka dinga sauko da Alƙur'ani munajjaman a karsashe, wato ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya sauka a kimanin shekara 23. Yawa, an sani wato lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka kai shekara 40, daga nan Alƙur'ani ya dinga sauka. Daga nan kuma aka yi shekara 10 a Maka, wato aka yi shekara 13 a Maka, aka je aka yi shekara kuma 10 a Madina. A shekara ta 11 kuma shi kenan Alƙur'ani kuma ya zama ya cika. Na'am. To shine kaga can Lailatul Qadr, kaga Lailatul Qadr khairun min alf shahrin, tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amri. Kuma Allah ya fifita wannan dare na cewa wato mala'iku suna sauka a wannan dare, da kuma ar-ruhu shine mala'ika Jibrilu, an ce yana sauka a cikin wannan dare. Malamai sun wato sun yi bayani akan shi wannan dare, dare ne mai albarka da gaske. Wasu sun ce dada da ibada a ciki, wato kamar yadda ya tabbata ina tan a cikin Muwaɗɗa ne daga Imam Malik, cewa ya tabbata daga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa inni uri a amarun nasi, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa an nuna masa rayukan mutane wanda suke gabanin wannan al'umma. To sai ya zamo kamar ita wannan al'umma, rayuwar al'umman nan ta taƙaita gabarin ita rayuwar su al'ummatan da suka wuce. Yanzu mu nan wajen 60 70 ne mafi aksari, ya karanta ma kaga wanda zai wuce shekara 90. A yanzu ma kusan sai ɗan baiwa ne zai wuce 80. 100 kuwa da wuya kaga wanda ya wuce 100, sai tsalli tsalli tsalli, in an wuce 100 kuma ga yadda ake. To shine wato sai Allah ya bawa ita wannan alu. To kaga su kuma can za su yi kamar shekara 1000, wani sai shekara ɗaruruwa, shekara 100 kaza, shekara 100 kaza. To amma kuma al'ummar nan mu sai aka ba mu daren Lailatul Qadari, in kai ibada a cikinta to za a baka kusan wata 1000, kusa ina tan kusan shekara 80 ne. In kai ibada a ciki za a ruɓanya ma saboda girman wannan al'umma. Yawwa, to ga mala'iku suna sauka, ga Jibril, an ce mala'iku za su yi ta sallama duk inda suka haɗu da wasu suna cikin suna ibada, za su dinga yi musu sallama, shine salamun hiya hatta man alfajari, har zuwa hudowa alfajar, ko kuma aminci zai ta sauka a cikin wannan dare na Lailatul Qadari. Kuma an rufe ita kaifiyarta ne, tunda za mu karanta a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa a nema a goman ƙarshe. Kaga a ci daren 21, 23, daren 27, an ma faɗi wani wannan. To amma duk dai yadda kamar Imamun Nawawi ya faɗa, so ake mutum ya raya kusan dararen gabaki ɗaya da ibada. Dan aka ƙayyade aka ce rana kaza ne, to ranar za a tsaye da shi ga ibada, rago kuma rana kuma kowa kuma sai ya kuma ya shantake. Yawa, to su ake a rayar da su kwanakin gabaki ɗaya cikin ibada. Na'am, to mu je.
قال قال ابن عيينة.
Yace Sufyanu dan Uyayna ya faɗa.
ما كان في القرآن ما أدراك فقد أعلمه، وما قال وما يدريك فإنه لم يعلمه.
Can faɗin Allah yake cewa ma adraka ma lailatul qadari.
نعم.
To shine ke cewa babban malamin nan Sufyanu dan Uyayna yake cewa abin duk faɗin Allah a cikin Alƙur'ani da ya ce wa ma adaraka faqad alamahu, haƙiƙa Allah ya sanar da shugaba wannan abin.
In ji shi Sufyanu. Ya ce inda kuma kaji ya ce wa ma yudrika, to Ubangiji kuma to bai bayyanar da bayaninsa ba, bai bayyanar da bayaninsa ba. Haka shi Sufyanu ya faɗa. Amma wasu malaman kuma sun masa istidraki, sun faɗi wani haka, inda ai za ka duba a cikin hadisai daban-daban daban-daban daban, ba abin da shugaba bai yi bayaninsa ba. Yawwa, a cikin hadisi wanda yake tabbataccen, shugaba ya ce fa ullimti ilmal awwalina wal akhirina, ilimin na farko da na ƙarshe kuma Ubangiji ya sanar da ni. Yawwa, to shine shi in ka ji wani bawan Allah ya faɗi wani abu na gurgurdan saninsa wanda kai kake ganin a ganin ka ba haka ba ne, ba faɗa masa za ka yi da rashin ladabi, ai kaza ai kaza, a'a. Shi wannan da kake gani ya fi ka ganin martabar janabin sayyidina Rasulullahi.
الله.
Ya kawo wannan abu ɗin duk a ƙoƙarin kare martabar ta shugaba, kai kuma hankalinka bai kai wajen ba. Da yawa mutane su ne wa bayan Allah magabata rashin ladabi, a zatonsu sun faɗi wani abu wanda bai kamata ba, wanda kuma ba haka ba ne. Kai ne baka zo wajen ba, baka fahimta ba, baka fahimci me yake nufi ba. Yawwa, to mu je.
الله. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال حفظناه وإنما حفظ من الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Wannan hadisin Ali bin Abdullahi al-Madini kenan, yana daga cikin manyan shehunan Imam Bukhari. Yawa, shine ya karɓa daga Sufyan dan Uyayna, shi dai wancan Sufyan din. Ya daga shi zuwa ga Abu Huraira daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sama Ramadana imanan wa saban, duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da shi, yana mai gasgatawa da shi, yana mai neman sakamako daga Allah. Na'am.
غفر له ما تقدم من ذنبه.
Duk abin da ya na zunubinsa, duk abin da mutum ya gabatar na zunubinsa, duk Allah ya kankare ma. Wannan duk girma ne, yana daga cikin girma da ɗaukaka da fadala da Allah ya wannan al'umma ta Sayyidina Rasulullahi. Yawwa, ɗan abu za ka yi ɗan kaɗan, duk abin da ka yi na zunubin an share ma. Su can Banu Isra'ila. Bismillah. Su can Banu Isra'ila, Banu Isra'ila da suka yi laifin ba sasa aka yi duhuwa ta sogari suka dinga aka lace faktulu an fasakun, suka dinga sarin junansu ba, ba haka suka dinga yi ba. Yawwa, ko in mutum da dasa ta taɓa jikinsa shikenan sai ya samu wani abu sai ya a datsi wajen. To amma ita wannan al'ummar sai aka kawo ayyuka da dama. Da kaya in ka zo sawa ka gode wa Allah gurin sa ka samu sababbin kaya, kamar yadda ya zo a cikin ruwayar Imam Ahmad, wanda ya samu kaya sabi ya ce alhamdulillah allazi kasani hadha sauba, ya faɗa abin da shugaba ya faɗa na godiya ga Allah, shi ma an ce za a gafarta ma duk zunubanka har wanda ma bai zo ba. Haka ya zo ruwayar Abu Dawud. Kaga wannan duk baiwa ce da Allah ya ga ita wannan al'umma. Yawa, to nan ma haka ne ya ce za a gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Ya zo wani lafazin kuma wa man qama lailatul qadari. Yawa, wanda ya dace da lailatul qadari a ruwayar Muslim.